Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani, kamar yadda addinin Musulunci ya dace da kowanne lokaci. Idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani irin yadda halifofi shiryayyu, wato Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu, Allah yarda da su, su duka suka yi ƙoƙari wajen kiyaye manufofin shari'a guda biyar, wato addini da kuma rai da kuma tsatso da kuma hankali da kuma na ƙarshen su, wato dukiya. Muna nan muna yin bayani game da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, sai muka tafi hutun rabin lokaci, inda muka faro bayanin irin yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kiyaye rai ya kuma ba shi kariya ta musamman. Daga cikin hanyoyin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi amfani da su wajen kiyaye rai shine sarayar da haƙƙi ga mutumin da ya yi sarayar da haƙƙin ƙisasi ga mutumin da ya yi kisa a lokacin da ya fita daga hayyacinsa. Kamar yadda muka sani, Abu Lu'lu'at al-Majusi ya kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu, ya soke shi a lokacin da yake yin sallah. Don haka sai ya zama cewa wannan abin ya fusata ɗansa Ubaidullahi bin Umar, inda ya yi alkawarin cewa zai bibiyi barorin Madina ya kakkashe su, saboda shi ma Abu Lu'lu'at al-Majusi bawa ne na Mughira bin Shu'ba, kamar yadda wasu daga cikin malaman tarihi suka rawaito wannan kisar yadda ya kamata, kamar yadda irin su Ibnu Asakir suka yi bayani a cikin Tarihu Madinati Damashqa. Kamar yadda aka rawaito cewa Abdurrahman bin Abi Bakar ya ce, hina kutila Umar, lokacin da aka kashe Saidina Umar radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Abi Bakar yana cewa lokacin da aka kashe Umar radiyallahu anhu, na je wajen Jufaina da kuma Hurmuzan da Abu Lu'lu'a Almajusi, saboda haka sai na bagace su. Daga nan sai na ga cewa tabbas makamin da suka yi amfani da shi tabbas alama ce, makamin da yake hannunsu alama ce da suke nuna cewa da saninsu aka kashe Saidina Umar radiyallahu anhu. Wannan yasa shi Ubaidullahi bin Umar da ya ji labarin haka ya tabbatar da cewa ga wanda ya kashe Saidina Umar, wato Abu Lu'lu'a, shi ma kuma Hurmuzan akwai alama cewa ya san wannan makamin wanda aka kashe Saidina Umar radiyallahu anhu da shi. Don haka sai ya je ya dinga su yana kakkashewa. Saboda haka, kamar yadda aka rawaito, shi Hurmuzan ya kasance mutum ne wanda ya san doki yadda ya kamata. Don haka sai shi Ubaidullahi bin Umar ya je yake ce masa, ashibni tanzuru ila farasin li, zo mu je, ina so ka duba wani doki na. Wa kana Hurmuzanu basiran bil khayl, shi kuma Hurmuzan ya kasance masani ne dama da doki. Fa kharaja yamshi baina yadayhi, sai ya fita ya tafi tare da shi. Fa'alahu Ubaidullahi bisaif, sai Saidina Ubaidullahi kawai ya sanya masa takobi inda har ya kashe shi. Lokacin da ya ji zafin takobi sai yake cewa la ilaha illallah, amma duk da haka sai da ya kashe shi. Thumma ata Jufaina wa kana nasraniyan, sannan sai ya je wajen Jufaina, shi kuma Jufaina ya kasance banasari ne. Fada'ahu, sai ya kira shi. Falamma ashrafa lahu alahu bisaif, sai lokacin da shi Jufaina ya fito ya zo ya fuskanci inda Ubaidullahi yake, kawai sai ya sa masa takobi ta inda ya tsire shi ta tsakanin idanuwansa. Sannan kuma ya je wajen 'yar gidan Abu Lu'lu'a Almajusi, Wacce ita ma tana cewa ta musulunta, sai ya kashe ta. Don haka waɗannan mutanen guda uku duka Ubaidullahi bin Umar sai da ya je ya kakkashe su. Don haka wannan ya sa Madina ta yi duhu ga mutanenta tsawon kwana 3. Ya sara takobinsa yana cewa, wallahi duk wani bara a cikin Madina sai na kashe shi inda na haɗu da shi. Wannan ya sa wasu daga cikin manya-manyan sahabbai suka yi masa magana akan cewa ya ba su wannan takobin ko kuma ya yadda ita. Har dai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya Amr bin al-As ya anshi wannan takobin daga wajen Sayyidina Ubaidullahi bin Umar radiyallahu anhu. Bayan haka sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da ya zama halifa sai yake shawartar musulmai, wato manya-manyan waɗanda suka yi hijira da kuma manya-manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake shawartar su cewa me ya kamata a yi yanzu, tun daga shi ya kashe har mutum uku, daga ciki ma har akwai wanda ya ce la ilaha illallah. Saboda haka sai Amr bin al-As yake cewa, ya kai amirul mu'minin, inna Allaha qad a'afaka an yakuna hadha al-amru wa laka 'ala an-nasi sultan, inna ma kana hadha wala sultana laka. Sai yake cewa ai Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka afuwa, saboda lokacin da abin ya faru ai ba kai ne shugaba ba, don haka kawai ka yi afuwa. Wasu kuma daga cikin sahabbai suka ce masa, kutila Umar ams wa turiduna an tattabi'u hu ibnahu al-yawm, ai ba zai yiwu a ce an kashe Umar jiya yau kuma a biyar da ɗansa ba. Don haka a ƙarshe dai Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya biya diyar wannan mutumin, ya biya diyar waɗannan mutane waɗanda Sayyidina Ubaidullahi bin Umar ya kakkashe su. Saboda haka idan muka kalli wannan aikin na Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu, za mu ga irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya tunkuɗa kisasi ga mutumin da ya yi kisa saboda baya cikin hayyacinsa. Kaga a cikin wannan akwai kiyaye rai a ciki, saboda inda a ce Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kashe Sayyidina Ubaidullahi bin Umar, to da sai ya zama an yi asara mai yawa, an kashe Sayyidina Uthman, an zo an kashe Jufaina wanda shi kuma ya yi kalmar shahada, ga kuma Abu Lu'lu'at al-Majusi, shi ma kuma Ubaidullahi bin Umar ɗin an zo an kashe shi. Amma da Sayyidina Uthman ya zama cewa ya tunkuɗa kisasi daga wajensa, wannan sai ya taimaka wajen kiyaye rayuwa. Yana daga cikin ayyukan da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi shine ya hana mutane su yi yaƙi saboda shi a lokacin da mutanen banza suka zo suka yi ƙoƙarin cewa ya sauka daga kan mulki, idan kuma bai sauka ba to za su hallaka shi, za su kashe shi. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, kamar yadda muka faɗa a darasin da ya gabata, wasu daga cikin fasikai waɗanda asalinsu wasiya suka samu daga Yahudawa sun zo sun kewaye gidansa, inda suka ce dole sai ya sauka daga kan halifancin da yake kai, in ba haka ba kuma za su kashe shi. Don haka sai shi kuma ya tuna wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa na cewa tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai sanya maka wata riga, idan munafukai sun nemi da ka cire wannan rigar to kada ka cire. Wannan ya sa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya hana mutane su yi yaƙi saboda shi, saboda inda a ce ya umarci sahabbai to da sun hana waɗannan fasikan su afka masa. Akwai sahabbai da kuma 'ya'yansu wajen su 700 waɗanda suke tare da Sayyidina Uthman a lokacin da aka kawo masa farmakin da za a kashe shi. Daga ciki akwai Abdullahi dan Umar, akwai Abdullahi dan Zubair, akwai Hassan, akwai Husaini, akwai Marwan, akwai Abu Huraira da kuma da yawa daga cikin baroransa.
Amma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu sai yake cewa ina rantsuwa ga wanda nake da haƙƙi a kansa cewa lallai ya yi ƙoƙari ya kama takobinsa kai ya yaƙi saboda ni. A wata ruwayar yana cewa da bayansa man aghmada saifahu fa huwa hurrun. Duk mutumin da ya ƙi yin yaƙi, ya ƙi yadda ya zara takobinsa ya yi kisa, to na 'yanta shi. Hakanan Ibn Asakir ya rawaito hadisi daga Jabir, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa anna Aliyan arsala ila Uthman faqal. Aliyu bin Abi Talib ya aika wa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu inda yake ce masa inna ma'i 500 dare fa'adhan li fa'amna'uka min alqawm fa innaka lam tuhaddis shay'an yastahillu bihi damuka. Faqala juzita khairan ma uhibbu an yuhraqa damun fi sababi. Sayyidina Uthman radiyallahu anhu lokacin da aka tsare shi a cikin wannan gidan nasa, kuma fasikai suka nemi cewa dole sai ya sauka daga kan mulki ko kuma su hallaka shi, Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya zo ya nemi cewa zai ba shi kariya kuma a shirye yake, kuma ya tabbatar masa da cewa ai ba wani abu da shi Sayyidina Uthman ɗin ya yi wanda zai halatta a kashe shi. Don haka sai yake cewa ya gode, amma dai shi ba zai zama an zubar da jini saboda shi ba. Muhammad ibn Sirin, wanda ya mutu a shekara ta 110, yana cewa kana ma Uthman fiddari 700. A zamanin da aka tsare Sayyidina Uthman radiyallahu anhu akwai kusan mutum 700. Law yada'uhum ladarabuhu, law yada'uhum ladarabuhum insha Allah hatta yukhrijuhum min aqtariha. Inda a ce ya basu, to da sun doki waɗancan fasikan ta yadda za su fitar da su daga gaba ɗaya ma Jaziratul Arab, wato tsibirin Larabawa. Daga cikin sahabbai majiya ƙarfi waɗanda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake tare da su akwai Ibn Umar, akwai Alhassan, akwai Abdullahi bin Zubair. Saboda haka a Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya ƙi yadda ya zama cewa ya umarci mutane sun yi yaƙi saboda kada a zubar da jinin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Ibn Taymiyya, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa wa min al-ma'lumi bit-tawatur anna Uthmana kana min akaffin nasi an dima. Yake cewa yana daga cikin abubuwan da aka sani ta hanyar marwaita da yawa cewa Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yana daga cikin mutanen da suka fi kowa kamewa daga zubar da jini. Wa asbarin nasi ala man nala min irdihi, yana daga cikin kuma waɗanda suka fi kowa haƙuri wajen rashin ramuwa ga wanda ya taɓa mutuncinsa. Wa ala man sa'a fi damihi, da kuma kamewa daga yin uquba ga wanda ya yi ƙoƙarin zubar da jininsa. Fa hasaruhu wa sa'u fi qatlihi. 'Yan iska sun kewaye Sayyidina Uthman kuma sun yi ƙoƙarin kashe shi. Wa qad Arafa iradatahum li qatlihi, tabbas ya san manufarsu ta kashe shi. Wa qad jaa al muslimuna yansurunahu wa yushiruna alaihi bi qitalihim. Musulmai sun zo sun ba shi shawara cewa ya yaƙe su. Wa huwa ya'muru annasa bil kafi anil qital, amma shi kuma Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya kasance yana umartar mutane da cewa su kame kada su yi yaƙi. Wa ya'muru man yuti'ahu alla yuqatilahum, yana umartar duk wanda yake yi masa biyayya da cewa kada ya yi yaƙi. Wa qila lahu tadhhab ila Makka, an ce masa ka tafi Makka mana tun da su sun kewaye ka a Madina. Faƙala la akunu man alhada fil haram, ba zan zama wanda ya farar da yaƙi a harami ba. Faƙila lahu tadhhabu ila Sham, aka ce to ka tafi Sham mana.
Faƙala la ufariqu dara hijrati, sai yake cewa ba zan taɓa yadda na rabu da gurin da ne hijira ba. Faƙila lahu faqatilhum, sai aka ce to in dai haka ne ka yaƙe su mana. Faƙala la akunu awwala man khallafa Muhammadan fi ummatihi bisayf. Sai Sayyidina Uthman radiyallahu anhu yake cewa ba zan zama farkon wanda ya zama ya maye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gurbi a cikin al'ummarsa da takobi ba. Fakana sabr Uthman hatta qutila min a'zami fada'ilihi inda muslimin. Wannan yasa haƙurin da Sayyidina Uthman ya yi har aka kashe shi yana daga cikin manya-manyan falalolinsa a cikin musulmai. Wannan aikin da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya yi yana daga cikin abubuwan da suke nuna mana irin hirsinsa da kuma kwaɗayinsa wajen kare rayuwar musulmai, wanda inda a ce Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya bari an yi yaƙi to da ba a san iya jinin da za a zubar ba, amma da ya yi haƙuri har aka kashe shi sai ya zama asarar rai guda ɗaya kawai aka yi. Wannan yana nuna mana girman Sayyidina Uthman radiyallahu anhu da kuma irin yadda waɗannan sahabban na Annabi sallallahu alaihi wasallam suke kulawa da rayuwar 'yan adam da kuma rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na gaba shine hibzun nasil fi khilafati Uthman radiyallahu anhu. Yaya Sayyidina Uthman ya yi wajen kiyaye rayuwar mutane a zamaninsa? Kamar yadda muka sani, yaya Sayyidina Uthman ya yi wajen kiyaye tsatso a zamaninsa? Kamar yadda muka sani, yana daga cikin manya-manyan manufofin shari'a shine kiyaye tsatso da kuma fito da shi yadda ya kamata, da kuma umarnin mutane da nisanta duk abubuwan da suke ba su halatta ba ko kuma za su jawo ya zama tsatson ɗan adam bai fita yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so ba. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta ana tare da tashar Wisal Hausa TV, inda muke yin bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci a zamanin halifofi shiryayyu, inda muke yin bayani akan hikimomin shari'a waɗanda suka danganci hukunce-hukunce, inda muke bayyana irin gudunmawar da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya bayar wajen tabbatar da kiyaye addini da kuma kiyaye rai da kuma kiyaye tsatso da hankali da kuma dukiya. Gashi mun koro bayani, sai dai lokaci yana ƙoƙari ya yi halinsa. Idan ba a manta ba, a cikin wannan darasin mun yi bayanin irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu yake kwaɗaitar da mutane akan tsoron Allah da kuma lazimta tsoron Allah, wanda tsoron Allah yana daga cikin abin da zai taimaka wajen kiyaye addini yadda ya kamata. Sannan mun yi bayanin irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu ya ba da gudunmawa sosai wajen faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma masallacin Ka'aba lokacin da ya ga masallacin yana takurar mutane. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan irin yadda Sayyidina Uthmanu radiyallahu anhu yake kiyaye ran ɗan adam. Mun ji irin yadda Sayyidina Uthmanu ya tunkuɗe kisasi daga wanda ya yi kisa baya cikin hayyacinsa. Ubaidullahi bin Umar, ɗan gidan halifa na biyu wato Umar bin Khattab, ya je ya kashe mutum uku bayan an kashe Sayyidina Umar, wato 'yan gidan Abu Lu'lu'a Almajusi da kuma Jufaina da Hormuzan, dukkansu ya kashe su. Amma daga baya da Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya shawarci sahabbai, sai suka ba shi shawara cewa kada ya kashe Ubaidullahi bin Umar, ba don wani abu ba illa saboda idan ya kashe shi to mutane za su dinga yin magana cewa jiya an kashe babansa Umar, yau kuma shi an kashe shi, sannan kuma hakan zai iya jawowa ya zama an zubar da jinani da yawa. Abu na ƙarshe wanda muka yi bayani, mun yi bayanin irin yadda Sayyidina Uthman radiyallahu anhu ya sadaukar da rayuwarsa ba don wani abu ba illa saboda ya kare jinanan mutane, saboda fasikai sun zo sun kewaye Gidan Saidina Uthman radiyallahu anhu, inda kuma suka yi ta ƙoƙari wajen su ga cewa sai sun kashe shi. To amma kuma Saidina Uthman radiyallahu anhu ya hana waɗanda za su kare shi su yi wani abu, ba don wani abu ba illa saboda hakan zai iya haifar da fituntunu, hakan kuma zai iya jawo a kashe mutanen da ba a san adadinsu ba. Tabbas wannan yana nuna mana girman waɗannan sahabbai, wannan yana nuna mana taɓewar waɗanda suke zagin su saboda ba su san ciwon kansu ba, ba su kuma san mahimmancin waɗannan sahabban na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su kuma san irin yadda waɗannan sahabban suka sadaukar da rayuwarsu wajen tabbatar da wannan addinin ba. Yanzu kaga Saidina Uthmanu abin da yake cewa shine ba zai yadda a kare shi ba don kar ya zama shine farkon wanda ya sabbaba faɗa a tsakanin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tabbas wannan zai nuna mana cewa Saidina Uthmanu yana ƙoƙari wajen kiyaye jinin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Saidina Ibnu Taimiyya yake cewa wannan abin da Saidina Uthman ya yi ya jawo masa falala mai girma, kuma ana ƙirga shi daga cikin manya-manyan falalolinsa a tsakanin musulmai, saboda inda ya bari da ba a san iya waɗanda za a kashe ba a wannan kewayewar da fasikai suka yi masa da haɗin bakin Yahudawa. Masu da masu kallonmu, saboda ƙurewar lokaci za mu dakata a nan. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa. Allah subhanahu wa ta'ala ya sakawa waɗanda suka kafa wannan gidan TV da alkhairi da kuma waɗanda suke ba da gudunmawa. Insha Allah ta'ala a darasin da za su zo nan gaba za mu yi muku bayani game da yadda Saidina Uthmanu radiyallahu anhu ya kiyaye tsatsan ɗan adam da kuma yadda ya yi ƙoƙari wajen tabbatar da cewa ba a samu wani abu ba wanda zai taɓa aure ko kuma abin da yake da alaƙa da zamantakewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu lokacin da za mu sake haɗuwa. Kafin lokacin da za mu sake haɗuwa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا